وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجوها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ƙaddarawarsa da rahamarsa ya ƙaddari sake haɗuwanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mu wannan gari albarka. Allah ya ƙara mana aminci da kariya, ya sanya albarka cikin sana'o'inmu. Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin wannan gari da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Yau wuni na Laraba shine 6 ga watan 6, kenan 6 ga watan Jumada Thani, hijira shekara 1445, wanda ya daidai da 20 ga watan 12 shekara ta 2023 miladiyya. Kuma insha Allahu karatunmu na yau za mu yi shi ne a shafi na 212, zai zamo darasi na 112. Za mu tashi a fadlu man zara'a aw gharasa shajaran muthmiran bi niyyatin salihatin. Muna roƙo Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Malam ya ce fadlu man zara'a, falalan mutumin da ya shuka, aw gharasa, ko ya dasa, shajaran muthmiran, wata bishiya mai ‘ya'ya, biniyatin salihatin, kuma ya yi wannan shuka ne ko dashe da niyya kyakkyawa. Idan bawan Allah ya samu iri na wata bishiya da take iya aihuwa ta yi ‘ya'ya a amfana da ‘ya'yanta, ko mutum ya ganta ta tsiro ya ɗauke ta ya je ya dasa, har Allah ya raya ta ta girma ta kai yadda za a amfana da ‘ya'yanta, kuma ya yi wannan abun ne da kyakkyawan niyya kenan don amfanin al'umma, ko ya yi kawai don neman lada a wajen Allah, to wannan zai samu falala a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Wanda wannan yake nuna mana muhimmancin kyautata niyya lokacin da mutum zai aikata duk wani abin da ya samu daman aikatawa, mutum ya yi da kyakkyawan niyya. Yin wannan abin da kyakkyawan niyya zai sa mutum ya sami lada a wajen Allah. Malam ya buɗe fasali a ƙarƙashin babi ɗin, ya ce man zara'a aw gharasa, duk mutumin da ya yi shuka ko ya yi dashe, falahu bi kulli man akala minhu sadaqat, to lallai shi duk wanda ya ci wannan abun yana da lada na sadaka a tare da shi. Komai ƙanƙantan abin da aka tsinka na 'ya'yan itacen, komai yawansa, in dai aka samu wanda ya ci, to gwargwadon abin da mutum ya ci, gwargwadon irin ladan sadakan da bawan da ya shuka wannan abin zai samu. Hujjan malam akan wannan ya ce saboda hadisi ne fi sahihain. An Anas bin Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: ma min muslimin yaghrisu gharsan aw yazra'u zar'an فيأكل منه طير أو إنسان أو بهيمة إلا كان له به صدقة. Mala ya ce saboda hadisin da ke cikin Sahih Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihima daga Sayyidina Anas dan Malik, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da shi. Ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce, ma min muslimin, babu wani mutum musulmi, ya gharisu gharsan, wanda zai dasa wani abin dasawa, aw ya zara'u zar'an, ko shuka wani abin shukawa, fa ya'kulu minhu tayrun, sai a samu wani tsuntsu ya ci daga wannan abin da ka dasa ko ka shuka din, aw insanun, ko wani mutum ya ci ko ya sha daga wannan abin da ka shuka ko ka dasa, aw bahimatun, ko wata dabba ta ci ko ta sha daga wannan abin da ka shuka ko ka dasa, illa kana lahu bihi sadaqa, face sai wannan abin ya kasance ga wannan wanda ya yi shukan sai ta zama masa sadaka. Wannan yake zama albushir ga mutane masu gidan gona da kuma manoma. Duk wanda Allah ya taimake shi ya samu daman da ya yi shuka wani abin shukawa ko ya dasa abin dasawa, to duk abin da ya amfana daga wannan abin, Allah Maɗaukakin sarki zai ba wa wanda ya ɗawainiyan shuka wannan abin ko kula da shi ladan sadaka. Tsuntsu ne ya sauka ya amfana da wannan shukan, mutum ne, dabba ne, in dai wani abu cikin halittun Allah mai rai ya amfana daga abin da ka shuka na bishiya ko na wani tsiro, to Allah Maɗaukakin sarki zai baka ladan sadaka gwargwadon adadin abin da halittu cikin halittun Allah suka amfana da shi. Hadisi na biyu da malam ya kawo, malam ya ce rawa Muslim an Jabir qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma min muslimin yaghrisu gharsan illa kana ma ukila minhu lahu sadaqa, wa ma suriqa minhu lahu sadaqa, wa ma akala sab'u minhu fa huwa lahu sadaqa, wa ma akalat at-tayru fa huwa lahu sadaqa, wala yarza'uhu ahadun illa kana lahu sadaqa. Wannan hadisi shi kuma Imam Muslim ya rawaice shi rahmatullahi alaihi daga Sayyidina Jabir, shine Jabir dan Abdullahi al-Ansari, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda shi da mahaifinsa. Ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce, ma min muslimin, babu wani mutum musulmi, ya gharisu gharsan, wanda zai dasa abin dasawa, kenan wata bishiya, illa kana ma ukila minhu lahu sadaqa, face sai ya kasance ma ukila minhu, abin da aka ci daga wannan bishiyan da ya dasa, to lahu sadaka, wannan abin ya zama sadaka a gare shi. Wa ma suriqa minhu, to abin da aka sata ma, in ji manzon sallama, abin da aka sata daga abin da ka dasa ka shuka, lahu sadaka, shi ma za a baka ladan sadaka. Kaga ba ya kai kuduri ba, in kai kuduri kaga ya kai asara. Da haka mu daina, a daina kuduri, masu yin kuduri su daina. Manzala ya gashi ya ba da nasi cikin hadisi. Idan mutum ya dasa abin dasawa, abin da aka ci, kaga an ce ma ukila minhu, abin da aka ci daga wannan abin, kaga ba a yi specifying din me zai ci ba, mutum ne, dabba ne, tsuntsu ne, ƙwari ne, mutumin kirki ne, mutumin banza ne, waye oho, duk abin da dai aka ci daga wannan abin da ka dasa, kawai kana da ladan sadaka. To don kada tunanin mutum ya kai ga to wanda aka ci wannan na tsinka na bayar kyauta kenan, sai manzo Allah ya ce a'a, wa ma suriqa minhu, abin da aka sata ma daga abin da ka dasa, ka dasa ta yi ƴaƴa, wani ya je ya sata, to wannan ma manzo Allah ya ce lahu sadaka, wannan ma za a baka ladan sadaka. Wa ma akala sab'u minhu, abin da dabbobi masu farauta su ne masu iya kashe abu su ci namansa, su ne sabu, siba kenan.
Dabbobi masu fiƙa da ƙumba, kaga ai su ɓarna suke yi. To duk da su maɓarnata ne, kar ka yi tunanin baka da lada dan sun amfana da abin da ka shuka. A manzo Allah ya ce su ma wa'annan dabbobi zakoki masu fiƙa da akaifa, su ma abin da suka zo suka ci daga wannan abin da ka shuka, fa huwa lahu sadaqa. To wannan mai gona yana da ladan sadaka. Wa ma akalatu tayru, abin da tsuntsaye suka ci, fa huwa lahu sadaqa, yana da ladan sadaka. Ka shuka mangwaro ko lemo ko gwaiba ko wani abu, tsuntsaye sun zo sun hau sun sha, kar kai ta tsine musu. A za a baka ladan me? Ladan sadaka akan abin da suka amfana da shi. Sannan abin bai tsaya a nan ba, wala yarzaquhu ahadin, babu kuma abin da wani mutum da ya zo ya rage, yarzaquhu ay yanqusuhu, kenan mutum ya rage daga cikin bishiyan, illa kana lahu sadaka, face wannan ma sai ya kasance sadaka a gare shi. Domin da ka iya zuwa ka shuka bishiyan, sai ya zama ta yi reshe, ta yi ‘ya'ya, ta yi duhu da yawa, ko tana ƙoƙarin tara hanya, ko kuma wani yana noma a wajen yana ganin ta rage mishi faɗin gona, ba za ta bar masaran da yake inuwanta ya yi fasali ba da su makamantan irin wannan. To a zo a yi mata aski a rage rassanta, to duk abin da aka rage ma a jikin reshen ya an baka ladan sadaka. Kenan kaga dai in dai har kai shuka ta ko ta ina aka bullo, in dai Allah ya raya maka shukanka kawai, to kana da ladan sadaka. Wannan su ne irin ababen da iyayenmu da yawansu su ba su iya buɗe littafin su karanta ba haka, amma dai za su ji an ce shuka bishiya yana da lada. Su ba ma faɗa musu me ladan ba, tunda an ce kawai abu ne mai kyau ana so, to ba gidan da zaka je ba bishiya. Mu kuma a yanzu fa gashi ana ta karanta mana hadisan, ana ta karanta mana amfanin su. Kiwon lafiya ma, binciken kiwon lafiya na yau har na zamani ya tabbatar da amfani da muhimmancin shuke-shuken bishiyoyi a inda mutane suke rayuwa. Amma muna yi ne sai sarewa, sai ga ba inda ta tarewa mutum ya ce shi bishiyar nan ta ɓata masa plan ɗinsa, ya sa adda ya sare ta, to ya cuci kanshi. Na farko, da tana nan za a amfana, domin manzon sallama ya bayyana ko inuwan bishiyan da ka shuka wani ya zo ya zauna ya huta, kana da lada. Shi yasa Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi, idan ya baka jingina, ka zo ka kawo wani abu naka ka bashi ya jingine shi, ya baka wani abu da kake buƙata. To mun san jingina ko bashi ba a yadda kai da ka ba da wa mutum bashi ka amfana daga bashin da ka bayar ba, sai dai in shi ne a ƙashin kansa ya zo bayan ya biya ka ya maka ƙari, kamar yadda mun karanta a baya ai ko manzo sallama da kansa ya yi haka, ya karɓi rance, da ya tashi biya ya biya da abin da ya fi wannan. To tunda jingina mutum ya ɗauki jinginan gida ya baka, ba a yadda ka amfana da gidan ba, sai dai ka biya shi kuɗin haya. Mutum ya ɗauki bashi ya baka, ba a yadda ka sa ya riƙa baka wani abu fa'idan wannan bashin naka ba, in kai haka ka cire ba. To sai shi Imam Abu Hanifa, saboda tsantsainin da Allah ya masa, idan ya baka, in kuka yi jingina da shi, ya jingini kayanka, to in ya taho ya zo ya ga inuwa ya zauna na bishiya, idan aka ce masa ai wannan bishiyan ta wane ne, to tashi yake a wajen. Aka ce me yasa kake wannan abin? Ya ce ai ba a yadda ka ci amfanin abin da ka bayar wanda kai jingina daga gare shi ba. To ta ina amfanin yake? A ce yanzu wannan inuwan bishiyan in yana koran mutane, in ya zo ya gani zai kore ni? Ya san da sake tsakaninmu a gaba da suka ya ci albarkacin me kenan? Albarkacin jinginansa. To da haka shi ba zai zauna ba. Ka ji fa yadda suke ƙoƙarin fa a gama lafiya. Yanzu ba maganan abin da zai sa a bakinsa ba ne yake taka tsantsan din ya zama halal. A'a, bal dan hutun da zai yi ma shi bai yadda ya huta a wajen da yake shubha ko haramci zai iya shiga ba. Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da su. Wa alaikum salam. Na'am.
Mai tambaya ya ce, yanzu gashi an faɗi na masu shuka cewa ko tsuntsu ko dabba ko menene ya amfana daga wannan abin da ba mutum ladan sadaka. To mutum ne kuma yake kiwo kamar na tsuntsaye ƙanana su kaji da sauransu, sai tsuntsu mai farauta irin su shaho da makamantansu sai ya zo ya ɗauke maka 'yar kaza. To wannan ma da ka samu ladan sadaka. To wallahu alam, za a ba wa mutum ladan sadaka ko ba za a ba shi ba, ban sani ba. Amma dai abin da na sani kuma za a ba wa mutum shine za a ba shi ladan haƙuri akan musiba. Domin ai manzo sallama ya ce babu wani abin da ya samu mutum mumini na wahala ko rashin lafiya ko wani abu da zai taɓa lafiyansa ko dukiyansa ya yi haƙuri a kai face an ba shi ladan sadaka. So kaga wancan ai dukiyan ka taɓa. So haƙurin da kai akan wannan dukiyan zai shiga cikin wanda za a baka ladan sadaka akan shi. Amma ya zama yawan ɗaukewan a danganta shi da kamar yadda fiƙihun wannan hadisin yake, wannan wallahu alamu, wannan sai ahalul ilmi. Da haka yana da muhimmanci da Allah mu yi ƙoƙari wajen shuke-shuke, suna da matuƙar amfani a rayuwar mutane sosai ba kaɗan ba. Binciken da aka yi na kimiyya na zamani, ba a na zamani ba kawai abin yake, su ma sata suka yi cewa numfashi da mutane suke shaƙa su fitar, abinda suka fitar shine wanda ya gurɓata daga jikinsu. In suka fitar waɗannan abubuwa masu ganye da suke kewaye da mu, su kuma shine abin da suke shaƙa ya musu amfani a jikinsu. So in suka shaƙa su kuma za su fitar, su kuma wanda za su fitar su ne ba su da buƙatan shi, shi kuma wannan shine ɗan adam yake da buƙata. Shi yasa duk mutumin da yake rayuwa a inda akwai bishiyoyi da ganyayyaki ya fi wanda yake rayuwa a inda babu wannan lafiya. Na fata an fahimta. To bari ku ji kuma wani abin mamaki don mu gane muhimmancin bishiya. Yanzu akwai bishiyar lalle, yanzu na san da yawa babu ita, duk mun kashe ta a gidajenmu. To wani abin mamaki da yake jikin bishiyar lalle da malaman likitanci na musulunci suka yi shine, ita lalle a duk inda take, mutanen da suke kewaye da wajen, dama iskan da za ka fitar wadda ita ce gurɓatacciya, wanda bature ya kira ta da carbon dioxide. Idan ka fitar da ita, su ganyayyaki za su shaƙe ta. To ita lalle in ta zuƙi wannan iskan, aikin da take yi shine takan yi research, sai ta ga wasu irin ƙwayoyin cuta ne a jikin wannan iskan da kai da kake rayuwa kusa da ita ka fitar, wasu ƙwayoyin cuta ne a jikinka. So in ta gano su, to kuma daga cikin ƙasa sai wanta da su zuƙo sinadarai na cikin ƙasa wanda zai faɗa da wannan ƙwayoyin cutar da yake jikinka da ta gano a jikin iskan da ka fitar. In ya zuƙo zai tara a jikinsa. In ka zo ka ciri ganyen ko sassaƙen ko saiwan ka yi amfani da shi, ka samu waraka a kai. In baka yi ba kuma yake ta yawon zuwa asibiti kana neman magani. Ashe ga wani likita a gidanka da Allah ya ajiye maka, kai baka sani ba. Bishiyar lalle, yanzu in muka lura ana yawan fama da matsala na a ce ciwon sanyi, ciwon sanyi, ciwon sanyi da makamantansu. Amma da ba a cika samu ba. To binciken da aka yi shine daga cikin abin da yake faɗa da wannan ciwon akwai kwaɓa wannan ganyen lallen a yi amfani da shi a jiki. Shi yasa da mata da suke sa wannan ƙunshi na lallaɓe, saka wannan ƙunshin da suke yi yakan zuƙo ƙwayoyin cututtukan da ke daga nan ɗinsu daga maransu ya yi ƙasa, yakan zuƙe shi. Shi yasa babu yawan matsalan cututtukan da suke da alaƙa da al'aura da saboda sinadarin da yake jiki. Wata kuma za ta ce maka in ta manna lallan yana sa ƙafanta ya ƙuraje har ma ya riƙa saɓa. To saka lallan da ta yi shi magani daga cikin Reaction na magunguna wani lokaci in kai amfani da su shine dama su feso da ƙurarraji. Wani ƙwayan cutan ya tashi fita shine zai fito ta fata ne. Ina fata an fahimta. Da haka zai feso da ƙuraje. So wannan ƙurajen da ya fito a kafanta da ta yi saka lalle, kar ta ɗauka ciwo ne, a'a, waraka ne ya same ta. Da haka in ta ci gaba da yi, kafan zai daina yin wannan ƙurajen, ya daina yin wannan saɓon. Ina fata an fahimta. Sannan da ake saka lalle a gemu, ba tsaban kawai gemu ya zama fari ne a rina shi ba, a'a, in ka kwaɓa lalle ka saka a gemu, cututtukan da suke da alaƙa da ƙwaƙwalwanka yakan bi ta wannan ramin gashin ne, lallen sai ya zuƙo waɗannan ƙwayoyin cututtukan ya fito da su waje. Bayan nan akan yi ƙunzugu da lalle, yadda mata suke amfani da auduga pad ko ƙunzugu lokacin al'ada. To mace ko namiji duka suna iya kwaɓa lalle su sashi a tsimma ko a pad su manna yayi minti 15 zuwa 30 a jikinsu. So cututtukan da yake ciki da nan zuwa gwiwa da cikin al'auran mutum, mace ko namiji, wannan lallen da aka kwaɓa aka saka yayi wannan mintocin yakan zuƙo shi ya fitar da shi. Sannan matsaloli in na fata ne, ganyen lalle in aka dafa shi aka yi wanka da shi, to cikin ikon Allah yakan magance wannan matsaloli din. Sannan macen da jikinta ya zamo ya saki ya yi sanyi, in dai za ta riƙa wanka da ganyen lalle sau biyu a sati, insha Allah jikinta zai koma da temperature ta normal yadda ya kamata a samu jikin mace. Sannan sanyi ko na mara ko na ƙafa, akan yi amfani da shi saiwan lalle da, subhanallah, kaga ɗaya mahaɗin na manta shi. Saiwan lalle da sassaƙen kuka, mutum ya haɗa su ya riƙa tafasawa yana sha, ya sha na sati guda, ko kuma ya samo saiwan leman tsami, ai leman zaƙi, ai leman tsuntsu, ya haɗa su ya riƙa tafasawa yana sha, ya sha na sati guda. Wannan magani ne sosai akan sanyi mai riƙe gaɓoɓi ko sanyin mara, magani sosai ba na wasa ba. So waɗannan bishiyoyi da suke tare da mu, akwai abubuwan mamaki da yawa a cikinsu a bisa ga bincike da ake ta kan yinsa. Yanzu wannan maganan ɗan adam in ya shaƙi iska ya fitar, bishiyoyi sukan shaƙa, in suka fitar mutum ya shaƙa. Wannan rubutun fa yana nan tun kafin, tun Bature yana jahili. Tun Bature yana jahili. Akwai wani karatu da muke yanzu haka. Wannan karatun sai da muka yi shi, kuma littafin da aka yi mana karatun a cikinsa, littafin an rubuta shi shekara 500 da wani abu da ya wuce. Ka je ka karanta tarihin Bature, shekara 500, 300 da ya wuce ma Bature jahili ne, bai san komai a harkar likitanci ba, ba ma shi a tarihi, ba a ma san labarinsa ba. Cikin littattafan musulunci suka je suka riƙa koyowa, suna sato yadda ake jinya. Da haka wani magana a riƙa ganin wai kamar a wajensu aka koyo, aka samo kimiyyan kiwon lafiya da waye waye, wanda kawai baya karatun harkan abin da ya shafi kiwon lafiya ne. Amma littattafan musulunci akwai wanda an rubuta shi na harkan jinya ya fi shekara 1000. Duk suna nan. Don haka mu ci gaba da shuka bishiyoyin nan, suna da matuƙar amfani a gare mu. Ga irin su ganyen mangwaro, irin su shuwaka da aka tsoratar da mu, aka ce wai ɗaci yana kawo ciwon hanta, waye, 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 ƙarya kawai. Duk ƙarerayi aka riƙa yi saboda ana so a raba mu da abubuwa masu amfani. A ce ka daina zuwa kusa da kuka, akwai aljanu, ka daina zuwa wajen tsamiya, akwai aljanu, ka daina zuwa kaza, akwai aljanu. To da kuka da tsamiya da tumfafiya da magarya, wayannan abubuwan guda huɗu, ganyen su ko sassaƙen su kawai in ka ɗiba kana tafasawa, kana sha, kana wanka, insha Allahu da jinnu da sihiri da ainu da waye da waye da yake jikin mutum duk yana fita. In dai za ka yi na sati 3 da kuka da tsamiya da magarya da tumfafiya, ko sassaƙen su ko ganyen su, sha da wanka sati 3 safe da yamma. Amma ka ga mu ya ana ta cewa wai abun nan in kana zuwa kusa da su abin tsoro ne, waye waye da sauransu. Ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Kuma wannan abin da na faɗa, wallahi na gwada shi akan mutum, Allah na to ba zan iya tuna mutum, ba zan iya sanin adadin su ba.
Wanda na ce su je su yi amfani da shi, kuma suka yi, aka yi amfani da shi aka samu lafiya. Mutane birjik, ba zan iya sanin adadinsu ba, kuma ba a gari ɗaya ba, da a garuruwa daban-daban na ba da shawari akan wannan, kuma an yi amfani da shi an samu waraka. So da Allah mu ci gaba da shuka bishiyoyin nan, suna da matuƙar amfani a gare mu. Su gwaiba, su lemo da muke gani, zogale, garahunu, kabewa, gwandan, duk waɗannan magunguna ne. Manya-manyan magunguna fa, ba fa magunguna na wasa ba, manya-manya. Su tafasa, su rai ɗore da duk muke ganin su, muna su kan ɓarawo. Akwai wani ciyawa, wani ganye kan ɓarawo. Kafin ka samu maganin ciwon zuciya da hanta wanda ƙarfin shi ya kai kan ɓarawo a duniya da wahala. So da haka mu ci mu komo mu dawo da raye waɗannan abubuwan, za su mana amfani kuma za mu samu lada. Ga ladan wanda ya tsinka ya amfana da shi, ko tsuntsu ko mutum ko dabba ko ya sata ma, duk dai kana da lada. Sannan kuma ga amfanin da kai zai maka a jikinka wajen kiwon lafiyanka. Wani ma dai zo ya amfana a gidanka. Yanzu muna fama da matsalolin mata masu ciki. Yawanci ganyen mangwaro kawai shi kaɗai yana wadatarwa akan matsaloli da yawa na mata masu ciki, hawan jinin masu ciki da ciwon siga na masu ciki. Ya dai saboda matan in ba ka matsa ba za su sha ba, amma ganyen mangwaro kawai za a tsinka, ba za a saka komai ba, daga shi sai ruwa da a dafa a riƙa sha, shi kenan ya isa. Ganyen mangwaro in an samu guda 7 a sa ruwa lita 2 a dafa a ajiye a mai da shi ruwan sha, shi kenan fa. Allah ya sa mu dace. Allah ya ba mu ikon shuka alkhairin da za mu bari a bayan mu ana amfana da shi. Kai tsaye za mu tafi zuwa ga babi na gaba. Malam ya ce fadlu qada'i hawaijil muslimin, falalan biyan buƙatun musulmi. Idan ka gano wani musulmi ko kuma al'umman musulmi gaba ɗayansu, ka fahimci society da kake ciki suna da wata buƙata, to yin ƙoƙari wajen kaga ka samar musu da wannan biyan buƙatan, ko wani ne ka gan shi mabuƙaci ka biya masa buƙata, akwai falala mai girma. Malam ya mana fasali daban-daban a ciki. Fasali na farko ya ce, malam ya ce man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Duk mutumin da ya kasance a cikin buƙatan ɗan uwansa, kenan ya shiga dan ya taimake shi ya yi nasarar biyan buƙatan, ba dan ya san sirrinsa ba. Ka san yanzu akwai mutanen da mutum da ya zo ya shiga cikin damuwanka dan ya san damuwan ne, ya san sirrinka, ba ya zo ne ya taimake ka ya rufa maka asiri ba. Shi yasa bayan ya maka sai ya tona maka asiri, ya je yana ba da labarin abin da ya maka. A'a, ana magana ne akan mutumin da ka gano wani na cikin hali na buƙata, ka shiga dan ka taimake shi ya samu biyan bukatan nan nashi don Allah. To Allah Maɗaukakin sarki da ya kasance cikin bukatunka, kenan ba sai ka ɗaga hannu ka yi addu'a ba, kuma aiki kaɗan da ka yi wajen neman naka bukatan sai Allah ya cika maka, saboda ka yi abin da yake so. Mala ya ce dalilinsa akan wannan shine fa fi sahihaini an Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala al-muslimu akhul muslim la yadhlimuhu wa la yuslimuhu wa man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi wa man farraja an muslimin kurbatan farraja Allahu anhu kurbatan min kurabati yawm al-qiyamah wa man satara musliman satarahu Allahu yawm al-qiyamah. Allah ya ce dalilinsa shine hadisin da ke cikin Sahihul Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ta'ala ya ƙara masa yadda shi da mahaifinsa. Yace lalle manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. In aka ce ukhuwa shine wanda ka ɗauka da kai da shi uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, duk inda musulmi yake. To kaga shaƙiƙinka kuwa a bisa ga abin da ya kamata a samu ga mutumin da yake da lafiyayyen hankali, ba wanda ya samu taɓuwa ba, shine la yadhlimuhu, ba zai zalunce shi ba. Mai hankali dai in ba ƙwaya ya sha ba kuma taɓuwa ya samu, ba yadda za a yi a ce ga ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya kuma ya zalunce shi. Mai hankali zai yi wannan? Ba zai yi ba. To duk inda musulmi yake a duniya, a ko ina yake, kowane irin ƙabila ne shi, ko Allah ya haɗa ka da shi ko ka ji labarinsa, to a ƙa'ida ta musulunci ba za ka zalunce shi ba. Wala yuslimuhu, ba zai kuma miƙa shi a zalunce shi ba. Wa man kana fi hajati akhihi, duk mutumin da ya kasance a cikin buƙatan ɗan uwansa, kana Allahu fi hajatihi, to shi ma Allah da ya kasance cikin buƙatarsa.
Kenan duk wanda yake son samun nasara akan abin da ya sa a gaba, to shi ma ya zamo mai taimaka ma wasu wajen yin nasara akan abin da suka sa a gaba. Yanzu ai kun ga jarabawan da yake samun ma'aikata. Idan mutum yana kan gaba a ofis, aka ce wane ya yi ritaya, shi dai ƙi yadda ya shigar masa da fayil ɗinsa na ritaya saboda ya ta cin albashin. Ba haka suke yi ba da yawansu. Sai mutum ya yi ritaya ya yi wata 6 ba a fara biyan sa fansho ba, ya bi ta bin kafa. Bayan an zalunce shi wata 6 kuma in ya zo sai a ce masa in yana so sai dai in ya yadda zai ba da kaza, in dai ba da wani adadi na kuɗi to da a sa shi a cikin payroll wanda za a fara biyan sa fansho. Kaga yau yana hali na buƙata, amma wancan yanzu bai shiga cikin bukatansa ba. To shi ma gobe zai zo da wannan bukatan, shi ma a yi ta gasa shi, ya yi ta asaran kuɗin mota yana zirga-zirga, shi ma fanshan ya fara samun ba ta gratuity bai fara samun fanshan ma shi ma abin ya gagara. Abin da mutum ya shuka shi zai girba. To a lokacin da kake da dama, ka yi ƙoƙari ka shiga cikin buƙatan mabukata ka taimake su. Baran kira suna ba, amma dai cikin matasanmu a garin nan akwai wanda lallai lallai muna samun labari daga wajen mutane daban-daban da suke faɗa mana irin ƙoƙarin da yake yi wajen ganin in mutum ya yi ritaya ya yi ƙoƙari ya ga an fara an saka sunanka a cikin wanda za a fara biyan sa fansho, kuma baya buƙatan ko kwabanka. Yana nan yana da wannan ƙoƙarin. Shi bai san mutane da yawa kawai alaƙanmu da su sai su riƙa bani labari akwai wani, wasu 'yan garin nan ne, wasu ba 'yan garin nan ba, su ce mun akwai wani yaro, an ce yaron garin ku ne, sunansa wane wane, ga irin ƙoƙarin da yake a ofishin fansho. To wannan abin da yake zai sha mamaki in Allah ya kai nisan kwanan shi har ya kai lokacin da zai bar aiki, zai ga yadda Allah zai shiga cikin hidimansa. Da haka duk lokacin da kake da daman da zaka taimaki dan uwanka, to ka yi ƙoƙari ka shiga cikin hidimansa, ka sama masa mafita. Duk abin da ya taso maka, kai kuma Allah Maɗaukakin sarki shine zai shiga cikin lamarinka. Ai kaga mutum babu buƙatan wahala. Abin da da a yi zirga-zirga sau 10, sai Allah ya cika maka burinka a zirga-zirga ɗaya ba tare da ka sha wahala ba, saboda Allah ne a cikin lamarin naka. Me yasa Allah ya shiga naka? Shine saboda ga wani shi ma kai ma a baya ka damu da damuwansa, to kai ma yanzu Allah ya shiga cikin damuwarka. Wa man farraja an muslimin kurbatan, duk mutumin da ya kwaranya wani bakin ciki ma wani musulmi, farraja Allahu anhu kurbatan min kurbati yawmil qiyama, Allah ta'ala zai kwaranye masa bakin ciki daga cikin bakin cikin ranar alkiyama. Wa man satara musliman, duk wanda ya suturta musulmi, satarahu Allahu yawmal qiyama, Allah madaukakin sarki zai suturta shi a ranar alkiyama. Sai ya zo ranar kiyama ya wuce, kana tunanin wane yana da laifi kaza, wane yana da laifi kaza, ina baka sani ba, ya san laifuffukan mutane da yawa, bai tona musu asiri ba. Da haka in ya zo filin kiyama haka Allah zai ce masa wuce sakinani, saboda shi ya rufe na wani a duniya, bai ɗauki ɗabi'an munafiki ba. Domin munafiki shine wanda in ya san laifinka ba zai zo ya maka nasiha ba, sai dai ya tallata wa duniya. To munafiki kenan. To ka yi ƙoƙari duk inda za a bi a gano aibin wani karkabi. In kuma Allah ya jarabce ka katsin kaya, to kai masa nasiha. In ba za ka iya ba, ka samu wanda kake da yaƙini akwai kyakkyawan alaƙa kuma shi mai jarumtan yin nasiha ne, sai ka faɗa masa. Wanda ka san ba mai yin nasiha ba ne ma kar ka faɗa masa, domin ka faɗa masa ya zama kun yi gulma. To ka samu wanda a iya saninka da shi mutum ne mai ƙoƙarin samun mutum shi da shi ya riƙa mai masa nasiha akan wani abu, sai ka faɗa masa cewa na ga kuna da alaƙa da wani, kuma kai na san mai ƙoƙarin iya nasiha ne, ni wallahi na ga yana yin wani abu, amma ni gaskiya ina da raunin da ba zan iya samun sa ba, kuma ba zan iya wa kowa da taɗi ba, amma na zo in sanar da kai domin ka masa nasiha. In duk wannan ba zai yi ba, to ya ka kama bakinka ka yi ta masa addu'a Allah ya raba shi da wannan matsalan. Amma in ka je kai taɗin wannan matsalan da ka gan shi yana yi da wani, to ka yi giba, ka ci namansa. Gashi manzo Allah ya ce al-ghibatu ashaddu min az-zina. Ka je kana faɗan laifin wani a bayan idansa, manzo Allah ya ce tsananin girman laifinta a wajen Allah ya fi zina. Kaga san ko an fanta ma yanzu. Yanzu aksar mutane suna yin laifin da ya fi na mazinata, domin an ɗauka zama ana taɗin laifin wane ma kaman abu ne wanda yake maslaha ce, kuma wallahi ba maslaha, ba maslaha a ciki. To ka yi wa mutum nasiha a bainan jama'a ma cin mutunci ne.
Zunubi ka samu ba lada ba. To ina ga ka je ka zauna kana taɗin laifinsa? Kaga abin yana da girma sosai. To abin da za ka yi ƙoƙari kenan a kai. Kuma duk mutumin da ya ɗauki rayuwa irin wannan na kamewa daga shiga hurumin mutane zai zauna lafiya, wanda ya shiga ciki kuma zai samu matsala. A cikin kwanakin nan wani bawan Allah yake bani labarin wani abin da ya faru. Dan gumo ne amma yana zaune a wani gari ne. Ya ce wallahi abin bana banan nan da damunan nan abin ya faru, ba wai labari ba ne, a'a, shi ya san mutanen da abin ya faru da su duka. Wa da ƙani ne, ɗaya manomi ne sosai, Allah ya kuma ya sanya masa albarka a sana'ar noma, kuma shi ne babban. Akwai ƙaninsa shi kuma wanda ba mai zuciyar nema sosai ba, sai zama duk wata buƙata na ƙanin damuwansa wan shi yake masa. Ya yi noma bana ƙanin ya zo ya ce wa wan gonansa tana bukatan taki. Ya ce masa to buhu nawa ne za ka zuba? Ya ce buhu 2. Ya ce ga buhu ɗaya can ka ɗauka. Ya ƙirga naira 30,000. Ya ce masa wannan kuma ka je ka sai ɗaya buhun, ka haɗa buhu biyun ka je ka zuba takin. Ya zo da wannan ya yi masa, ya zo da wannan ya masa. Wallahi kawai ashe duk wannan abin da wan yake yi wa ƙanin, shi har yanzu ƙanin yana da ƙulli da shi a zuciyarsa. 30,000 ɗin da ya bashi ashe ba takin ya je ya saya ba, ya je ya sai magungunan feshi masu ƙarfi. Sai da ya haɗa maganin feshin ciyawa da ya kai wajen kala 7, ya yi ƙarfi sosai. Kawai ya je ya shiga gonan wan, ya fara tun daga dungu yake feshe ta, yana feshe ta, sai da ya zo kunyan ƙarshe, don Allah ya cire kowa daga zargi. Sai da ya zo kunyan ƙarshe da famfan feshin a bayansa ya faɗi ya mutu. Ba a gan shi ba, kuma gidansu ba ɗaya ba. Shi kuma wan kai ranar sai ya ce ma ɗansa, ya ce wane? Ya ce, je ka gona da Allah ka duba mana gonan nan ko tana da buƙatan taki, kwana biyu ba mu je zagaye ba. Yaro yana zuwa gona kawai ya je ga gona an fishe ta. Yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana zagawa, yana ganin abin mamaki. Kawai ya zo sai ya ga kanin babansa kawai a kwance da goyon maganin famfan feshi, ya zo kunyin ƙarshe ya faɗi ya mutu. To na yan wantaka nan saboda tsaban mugun hali. Haka kanin yaro ya zo ya faɗa baban shi, ya ce gashi ai na je na ga baba ne da famfan feshi a bayansa ya feshe gona, bai gama feshewa ba ya faɗi ya mutu. Haka zo da jama'a aka ɗauki gawan aka je aka wanke ta, aka mata sallah, aka mata jana'iza. Ya tafi da halinsa. Yasa kar ka yadda ka gina ramin mugunta mu wani, kana yi za ta dawo kanka. Ka yi ƙoƙari rayuwar duniyar nan a gama lafiya, domin bayan nan akwai wata rayuwa. Ka yi ƙoƙari can tafi maka nan kyau. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Fasali na biyu shine mai kama da abin da muka karanta yanzu, aljaza'u min jinsil amal. Ana yi wa mutum sakamako ne da irin aikin da ya yi, irin aikin mutum irin sakamakonsa. Rawa Muslim an Abi Hurairata qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah, ومن يسر على مؤسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة, ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة, والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه, ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة, وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده, ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. Imam Muslim ya rawaci wannan hadisi daga Sayyidina Abi Huraira, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da shi. Yace manzon Allah wanda tsiya da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, duk mutumin da ya kwaranye ma wani mumini, kowa ya cikin muminan ka san shi ko baka san shi ba, yankin ku ɗaya ko ba ɗaya ba, ka kwaranye masa wani bakin ciki, Min kurabi duniya, daga cikin baƙin ciki irin na duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. To kai Allah madaukakin sarki zai kwaranye maka baƙin ciki daga cikin baƙin ciki irin na ranar alkiyama. Baƙin cikin kiyama yana da yawa, yana da yawa, ya wuce duk yadda ake tsammani. Shi yasa manzon sallama ya ce da mutum da ya je filin alkiyama da aikin annabawa 40 sai ya yi tsammanin ba zai tsira ba. To me ma mai sauƙi a filin kiyama? Tsayuwa akan babban yatsanka ne mai sauƙi, ko saukowar rana kusa da kayan mutane shine mai sauƙi, ko a ɗora wa mutum nauyin haƙoƙin da ya sata shine mai sauƙi, ko kuwa ganin halittun da baka saba ganin su ba shine mai sauƙi, ko kuma watso takaddun da za a yi ne mai sauƙi, ko zuwa da jahannama da za a yi. Me duk abubuwan da ke cikin filin kiyama ba wani abu mai sauƙi, kowanne tashin hankali ne. Shi kaɗai aka barka da shi ya ishe ka bala'i. Kai ka tashi kawai ka ɗaga ido ka kalli duk wanda suke filin, kowa tsirara babu tufafi a jikin shi, shi kaɗai wannan ya isa ka gano akwai bala'i wanda bala'in ta wuce duk yadda ake tsammani. To baƙin ciki ne kala wani akan wani, wani akan wani birjik, da kuma bala'in matsanancin kishin ruwa. To irin wannan baƙin ciki na filin alkiyama a nan duniya, idan wani yana cikin baƙin ciki, yana cikin damuwa, ka kwaranye masa, ka zama sanadiyan tafiyan wannan damuwan nashi, ka raba shi da wannan baƙin cikin, to a da wannan kai kuma Allah ta'ala zai raba ka da wani baƙin ciki a cikin waɗancan baƙin ciki na ran alkiyama, wanda ranar da baka da wata gata in ba Allah ba. Wa man yassara ala mu'sirin, duk mutumin da ya sauƙaƙa ma wani da yake cikin tsanani, yassarallahu alaihi fid dunya wal akhirah, Allah zai sauƙaƙa masa duniya da lahira. Shi yasa in kana son Allah ya rayar da kai cikin sauƙi, to duk wanda ka gan shi a cikin tsanani, kai iya ƙoƙarin ka ya zama ka sanya gudumawanka wajen fitar da shi daga cikin wannan wahala. Komai kankantan abin da Allah ya baka dama, dukiya ne, shawari ne, bin kafa ne, addu'a ne, ko menene zaka iya yi ya zama da ya samu sassauci a cikin tsananin da yake ciki, ka aikata. Yin hakan Allah ta'ala kai kuma zai kawo maka sauƙi duniya da lahira. Duniya da lahira Allah zai sauƙaƙe maka. Sai ka ga ɗawainiyan da yake kanka Allah yana sauƙaƙe maka shi. Kullum ka fito ka waye gari, kafin a buƙaci abincin rana Allah ya baka kakai, kafin a buƙaci na dare Allah ya baka kakai, kafin ɗanka ko matanka ta kwanta jinya sai ka ga a daidai gaban Allah ya baka kofan abin da zaka biya kuɗin jinya. Kafin tam ya ƙare a zo a ce hutu ya ƙare da a koma makaranta, sai Allah ya baka abin biyan kuɗin makarantar yayan. Haka Allah zai ta shiga lamuranka yana sauƙaƙe maka. Sai kuma an je kiyama sai ka kasance cikin wanda za su haɗu da hisaban yasira. Da haka duk wanda yake son sauƙi a rayuwar duniya da sauƙi a rayuwar lahira, to duk inda ka ga wani a cikin tsanani da wahala, kar ka kuskura ka bar wajen baka taimake shi ba. Kar ka kuskura ka bar wajen baka taimake shi ba. In baka da wani abu na zahiri zaka iya masa, ko addu'a ko shawari ka bashi, saboda kai ma ka samu ɗauki a wajen Allah jalla wa ala. Wa man satara musliman, duk mutumin da ya suturta wani musulmi, satarahu Allahu fid dunya wal akhirah, Allah da ya suturta shi duniya da lahira. In kana so Allah ya ɓoye aibin ka kar jama'a su sani, kar ka zama mai tonan silili da bayyana aibin wasu. In kana bayyanawa to sai Allah ya tona naka. Ba wani wanda yake 100%, ko akwai shi? Babu. Duk wanda ka gani yana da aibu. To me naka ne ka je kana lissafin aibinsa? Ko ya ce maka shi bai da shi ne? Dama shi ba tsarkakeke ba ne. To me damuwan abin da dama akwai shi sai ka tallata wa mutane ka ce akwai? Ai ka zama mahaukaci kenan. Ka faɗa wa mutane abin da babu ne ake so a san shi, ba abin da dama akwai shi kuma. In ka ce wani na da aibu, dama ai an san yana da shi. Ba lalle ba ne kuma sai an san menene irin aibun wani, ba lalle ba ne, amma kowa an san yana da aibu. To ka zama mai suturta aibun mutane, Allah dai suturta naka duniya da lahira. An kuma ka zama mai fallasawa, to tabbas Allah zai fallasa ka a inda baka so ka fallasu. Wallahu fi auni al-abd, shi Allah yana cikin taimakon bawansa, ma kana al-abdu fi auni akhihi, matuƙar bawa shi kuma ya kasance cikin taimakon dan uwansa. Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, duk mutumin da ya kama wata hanya yana neman ilimi a cikin hanyar sa, halallahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah ta'ala dai sauƙaƙe masa da wannan hanyar da ya riƙa, shi kuma sai Allah ya sauƙaƙe masa hanya zuwa gidan aljanna.
To in muka dubi waɗannan abubuwan, ai kaga aljaza'u min jinsil amal ne. Ka kwaranye mu wani bakin ciki a duniya, an kwaranye maka a ina? Abin da kai a duniya an maka a lahira a lokacin da ka fi buƙata. Shi wannan na duniya, in ma baka kwaranye masa ba, Allah zai tafiyar masa da abin, ko ya mutu ko Allah ya kawo wani ya masa ɗauki ya raba shi da matsalan. Ya kare ko bai kare ba? Ya kare. Na lahira in mutum ya shiga bakin ciki, waye sai ya kawo masa ɗauki? Babu. To ka yi amfani da yin na duniya don a maka sakamako da irin shi a lahira. Ka yaye ma wani bakin ciki a duniya, a yaye maka a lahira. Ka jefa wani bakin ciki a duniya, Allah ya jefa ka a lahira. Ka sauƙaƙa ma wani a duniya, Allah ya sauƙaƙa maka duniya da lahira abin da ka yi a maka. Ka tsananta ma wani a duniya, ka haɗu da tsanani a duniya, ka haɗu da tsanani a lahira. Aljaza'u min jinsil amal, kama tudinu tudanu, kamar abin da ka yi haka za a maka. Ka tona asirin wani, a tona naka. Ka rufe asirin wani, a rufa maka naka duniya da lahira. Ka kama hanya don neman ilimi, da wannan hanyar a mai maka gurbinta da me? Da hanyar zuwa gidan aljanna. Sannan ya ce wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, ba wasu mutane da su haɗu a wani ɗaki cikin ɗakunan Allah, yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, suna darasin shi a tsakaninsu, illa nazalat alaihim sakina, face sai nutsuwa ta sauka a kansu, wa ghashiyatuhumur rahama, sai rahamar Allah ta lulluɓe su, wa haffatuhumul mala'ika, mala'iku su kewaye su, wa zakarahumullahu fi man inda, Allah ta'ala ya yabe su a cikin al'umman da suke tare da shi. Kenan Allah dai ya yabi duk mutanen da suke zama ana karatu na addinin Allah, Allah ta'ala zai riƙa yaban su a cikin taron mala'iku. Sai manzon Allah ya faɗi wata magana mai ban tsoro, shine wa man batta'a bihi amalu, duk mutumin da yayi sake ayyukansa suka mai da shi baya, to lam yusri' bihi nasabuhu, dangantakansa da wani ba zai kai shi gaba ba. Da haka kar ka kallo kai dan ka fito zuriya kaza ne, ko ka fito kai dan wane ne, ko dangantakanka da wane, ko wane ya san ka, duk wannan ba zai maka amfani ba. Aikinka shine zai kai ka gaba, rashinsa shi zai mai da kai baya. Don haka man bata bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, duk mutumin da aikinsa ya mai da shi baya, dangantakansa ba zai kai shi gaba ba. Kenan da haka kowa sai ya yi me? Sai ya yi aiki. Kowa ya yi ƙoƙari tashi ta fishe shi. Allah ta'ala ya sa tamu ta fishe mu. Da haka ajza'u min jinsil amal din kenan. Sai fasali na uku na ƙarshe a wannan babi, wanda daga nan da mu shiga kitabul adab in Allah ya sa muna raye a majalisi na gaba kenan. Fasali na ƙarshe malam ya ce i'anatul malhuf sadaqa, taimakon malhuf. In aka ce malhuf shine mutumin da yake cikin kunci da wani irin tsanani, shine almutahassir, mutumin da yake cikin wani yanayi haka na damuwa da wahala da tsanani, shine malhuf. Ka taimake shi, wannan da a baka ladan sadaka. Dalilin malam shine ya ce fa fi sahihaini an Abi Musa al-Ash'ari anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala ala kulli muslimin sadaqatun. Faqalu ya nabiy Allah, faman lam yajid? Qala ya'malu bi yadihi fayanfa'u nafsahu wa yatasaddaqu. Qalu fa in lam yajid? Qala yu'inu dhal hajati al-malhuf. Qalu fa in lam yajid? Qala falyamal bil ma'ruf wal yumsik an shar fa innaha lahu sadaqa. Bala ya ce dalilinsa shine hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi rahmatullahi alaihi ma daga sahabi Abi Musa al-Ash'ari, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da shi. Anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala, ya ce lalle annabin Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce ala kulli muslimin sadaqatun, hakki ne akan kowane musulmi ya riƙa yin sadaka. Wa qalu ya nabiyallah, sai sahabbai suka ce ya annabin Allah, faman lam yajid, to wanda bai samu ba fa? Qala ya'malu bi yadi, yayi aiki. Sai manzo Allah ya ce to yayi aiki da hannunsa, fa yanfa'u nafsahu, in yayi aiki da hannunsa nan zai amfanar da kansa, wa yatasaddaqu, sannan kuma zai yi sadaka. Yanzu Allah ya hore maka iya sana'an hannu, baka da kuɗin bayarwa, da sana'an hannunka da ka yi me? Za ka amfani kanka, ka amfanar da wani. Ba haka ba ne? Za ka yi, ana aiki a makaranta, ana aikin masallaci, ana son yin Gina gidan marayu, za a gina gidan abin musulunta, za a yi kaza, ka zo ka yi aikin, a baka wani abu, maimakon da a biya ka ladan aikin ka 10,000, ka ce a baka 9,500. 500 ɗin nan da kake rainawa, ka yi sadaka. Ka karɓi 9,500, ka yafa 500, ko ka karɓi rabi ka bar rabi. Kaga ka amfani kanka kuma ka yi me? Ka yi sadaka. Shi yasa duk yadda za a yi kai ƙoƙari ya zama akwai wata sana'a da ka iya wanda ita dai ba za ka rasa abin da za ka yi ajiya wa lahiranka ba. Kamar yadda manzon sallama kaga gashi ai shawari ya bayar, ya faɗi hakkin da yake kan musulmi kowace rana shine yayi me? Yayi sadaka. Sahabbai cikin su akwai waɗanda ba su da shi, Ahlus suffa, su a masallaci ma suke kwana, ba su da gidan kwana, kuma abinci sai abin da aka kawo na sadaka suke ci. To su ya da su yi wannan sadakan? Suka tambaye manzon sallama, sai ya ce to wanda bai samu abin da zai bayar ba, to ya riƙa yin aiki da hannunsa. In yayi aiki da hannunsa, fa yanfa'u nafsahu wa yatasaddaqu, sai ya amfani kansa ya kuma yi me? Yayi sadaka. Qalu fa in lam yajid, suka ce to in mutum bai samu wannan din ba fa? Qala yu'inu dhal hajatil malhuf, sai manzo Allah ya ce to ya taimaki mutumin da yake mabukaci, wanda yake cikin tsanani na damuwa. Kaga mutum a cikin yanayi na tsanani na damuwa, to ka taimake shi yadda za a warware wannan damuwa. Kai gashi yana da marar lafiya, kai baka da kuɗin da zaka bashi je jinya, kai kuma baka iya jinyan ba, to sai ka taimake shi, ka haɗa shi da wani wanda ka san shi kuma yana da ƙoƙarin taimakon marasa lafiya. Kaga kayi me? Ka taimake shi akan bukatansa. Da haka ka taimaki wani wanda yake mabukaci. Qalu fa in lam yajid, suka ce to idan mutum bai samu wannan ba fa? Qala, sai manzo Allah ya ce falyamal bil ma'ruf, sai mutum yayi aiki da abubuwa masu kyau da shari'a suke so. Kenan sai ka riƙa bibiyan ayyuka kyawawa ka riƙa yi, tunda babu abin da zaka yi amfanin ya je ga wani, to kai ka yi ƙoƙari ka yi ayyukan abin da za ka amfana da su a lahira. Shi yasa ya ce falyamal bil ma'ruf, sai mutum ya yi aiki da ayyuka kyawawa. Wal yumsik ani shar, sannan kuma ya kame daga aikata sharri. Fa inna halahu sadaqa, ita ma wannan a gare shi sadaka ne. Wannan wata ka'ida ce dama ta malamai. Sukan ce man lam yuti Allah fala ya'sihi, duk mutumin da ba zai yi wa Allah da'a ba, to kada ya saba masa. Kaga ai mutum ya sama wa kansa sauƙi. Ba za ka iya tashi ka yi nafila ba, to kar kuma ka zauna ka yi gulman wani ba. Ba za ka zauna a majalisi ka ambaci Allah ba, to kuma kar ka ambaci laifin wani. Ba za ka yi wa Allah da'a ba, to kar ka saba masa. Ba la laka wala alaika, shikenan an tashi lafiya. Amma kai baka ambaci Allah ba kuma ka ambaci wani, kaga mutum yayi asara da yawa. Ya zauna ba ya rasa yi ambatan Allah, tashi kuma yayi me? Yayi giba. To shine a nan Manzon sallama ya ce idan mutum ba yadda za a yi, duk yadda zai yi amfanar da mutane, ya amfani kanshi da mutane, ba zai bai samu ƙofa ba, to abin da yake kansa shine ya aikata abu mai kyau wanda kenan abin iyakaci kansa ne. Yanzu in ka ambaci Allah, ka amfani wani da ita, kai kaɗai za ka samu ladan. In ka tashi kai nafila fa, kai kaɗai za ka amfana, wani ba zai amfana da nafilanka ba. To sai ka yi ayyuka irin waɗannan ayyukan da kai za ka amfana, wani ba zai amfana ba, kuma kyawawa ne. Sannan kuma kada ka cutar da wani ɗin. Ba zai yi kana cikin al'umma kai baka amfanar da su ba kuma ka zo ka cutar da su. A sai ka takaitu, ka amfani kanka, ka kuma guje daga cutar da mutane. Domin in ka ki, to abin da kake ganin kake yi na amfanan kanka, wancan cutar wanda kake mutane zai kwashe wannan abin tas, ranar lahira ka tashi baka da komai, ka yi hasaransa. To wannan hadisi shi ma ya tabbatar mana da cewa ka taimaki mutumin da ke cikin hali na ƙaƙanika yi, shi ma za a baka ladan me? Ladan sadaka. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya abin da muke karantawa ya zama hujja a gare mu, ba hujja a kanmu ba. Kuma insha Allah a nan za mu dasa aya. Abin da muka karanta muka dace da daidai, Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya sanya albarka a ciki. Abin da yake na kuskure, Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya yafe mana kuskuren, kada ya kama mu da laifin abin da muka yi shi cikin rashin sani. Allah ta'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya a cikin ƙasarmu. ‘Yan uwan musulmi da suke sassa daban-daban na duniya da ake ƙuntata musu, ake gallaza musu, Allah ta'ala muna roƙonka, Allah ka kai musu ɗauki, Allah ka taimake su, ka ƙarfafe su, Allah ka ba su rinjaye akan maƙiyansu. Da Allah, waɗanda suke shirya miyagun kaidi da makirci ga musulmi a ko'ina suke, Allah ta'ala ka fi mu sanin su, Allah ka mai da kaidin ya koma zuwa gare su. In ko masu shiryuwa ne, Allah ka shiryar da su. Allah ta'ala ka kare mu da kariyarka, Allah ka iya mana da iyawarka. Allah Maɗaukakin sarki ka taimake mu wajen kyautata niyyar mu cikin ayyukan da muke yi. Allah ta'ala kada ka jarabce mu da shiga cikin hurumin ƴan uwanmu. Allah ka ba mu ikon kiyaye mutuncin ƴan uwanmu. Allah ta'ala ka ba mu ikon kiyaye gabanmu daga abin da baka so. ربنا إننا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا إننا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله تعالى أعلم.